Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin. Sunana Fatima Umar Kasuwa, wacce kuka kira da Momi Mihal. Fatan za ku biyo mu sannu a hankali cikin ci gaban labarin namu. Amini na kashi na 19, Bismillahir Rahmanir Rahim. Yana faɗin haka ya tashi yayi waje, dama shirin fita yayi. Nasirin ce ta shigo bedroom ɗin, ganin su zaune kowace ta rasa abin yasa Nasirin ta ce, "Haba Anti Amira da Anti Salma, me abin damun kanku akan auren da Daɗi ya ce zai muku? Wallahi wallahi ku yi biyayya ga umarninsa, insha Allah ba za ku yi da na sani ba." Amira ta balla Nasirin harara ta ce, "Wato dan ke kin yi kwantan kin auri tsoho shine mu ma kike jin daɗin an haɗa mu da tsoho ko?" Nasirin ta yi murmushi ta ce, "Ba za ku gane ba ne, shikenan, duniya ta koyar da ku. Ni ba ruwana, a matsayin uwa na ba ku shawara. Amma kun ki karɓa, ni kun ga tafiyata." Ta tashi tare da fita abinta, suka bi ta da kallo. Salma ta ce, "Anta Amira, gaskiya ni zan yi wa Daɗi biyayya. Ki duba fa ki ga duk cikin mutanen da ya zaba mana ba mutumin banza ko kuma wanda duniya bata san shi ba. Kuma ina burin ki na son auren mai arziki wanda duniya yake damawa da shi idan har kika ki auren Dr. Abdul. Gaskiya ni kam na amince zan auri kanin nasa Dr. Salim." Tana gama faɗin haka ta tashi ta yi waje. Hajiya Nafisa kuwa an banda masifa ba abin da take yi, ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, bari daɗin naku ke dawo, ni zai wulaƙanta auren 'ya'yan na guda a ce sai da ya rage sati 2 zai sanar mu, wallahi bai isa ba." Daɗi da ke bakin ƙofar bedroom ɗinta ya zo zai shiga, maganganun da take yi ya sa shi ya dakata. Ganinsa ya sa ta yi ɗib kamar ruwa ya cinye ta. Amira ta tashi sumsum ta fita, Daɗi hannun cikin aljihunsa ya kalle ta ya ce, "Kin gama?" Ta ce, "Ai baka burge ni ba tunda baka rama wa kura aniyarta ba." Kallon ta yi da mamaki ya ce, "Kamar ya?" Ta ce, "Ai da ka ɗaga ɗaya ka ba wa abokin naka shi ma ya aura kamar yadda shi ma ya baka tashi ka aura saboda abin kunya." Daɗi ya yi murmushi mai sanyi da gefen kumatu ya ce, "Oh, wannan ke koma Nafisat? To abin da baki sani ba shine Injiniya Usman ba shi da buƙatar ƙarin aure ne saboda yana da kwanciyar hankali a gidansa, amma tabbas da a ce Shamsiya ce kaɗai matarsa, to da Amira zan ɗauka na bashi. Sai dai kashi ya riga ya auri Mar'atu Saliha Hajiya Bilkisu. Ki sani daga ki har Shamsiya shigowar ku rayuwar muƙaddara ce, in ba haka ba ku ba ku isa ku yi abin da kuka yi ba. Kina cin darajar 'ya'yanki Nafisat, ki yi a hankali." Yana faɗin haka ya bar wata ɗakin, daskarewa zaune ta yi tamkar za ta yi hauka, haka take jin ta. Shirye-shirye sosai ake tamkar ba komai a ransu na biki, yayin da Injiniya Said ya buɗe bakin aljihu shi da Injiniya Usman wajen gwangwaje yara da kaya masu tsada da ɗaukar hankali. Nasirin ita ma oda Injiniya Said ya mata na musamman wanda ba wanda ya ji shi, shi kaɗai ya san abin da nan da wata 3 kayanta za su iso, yayin da nasu amare kuma aka yi air shipping shi kenan da nan suka iso. Surayya ta so koma amma Nasirin ta hana ta ce ta bari a gama biki, idan Ami ta zo sai su wuce tare. Ana gwabɗarin aure ne Nana ta tashi da ciwon ciki inda ana tsaka da kamun amare a babban filin farfajiyar gidan Injiniya Usman. Sai kawai Nana ta faɗi tana ƙurmususu. Surayya ce kusa da ita dama, nan da na mutane aka yi kanta. Umma ta sa aka ɗauko mota suka yi asibiti. Cikin hukuncin Ubangiji cikin jikinta ne ya ɓare. Sosai ta sha wahala saboda zubar da jinin da ta yi. Sun kwana a asibiti da Umma, da safe aka sallame su, wanda ya kasance ranar ɗaurin aure kenan. Ai kuwa nan Abba ya ba da umarnin a haɗa da na Ibrahim. Ba musu aka buƙaci waliyin Nana da su zo, aka ba su sadaki mai tsoka tare da cewa za a mata laifi insha Allahu. Abin ne ya zo a bazata. Aka ɗaura auren yarinya za ta zauna a ɗakinta ya fi mutunci. Suka ce haka ne. Na Injiniya Sa'id ya ce yana da magana. Aka ba shi dama ya ce, "Me zai hana a haɗa da na ɗana Muhammad, don ya daɗe da sanar da ni wacce yake so kuma mun gama magana da kakarta." Abban Alhaji Usman ya ce, "Wannan magana taka ta yi Sa'id, Allah ya sanya alkhairi. Wato dama ja'irin abokin nan nawa yana nan da wacce ya gani yana so yake mana ƙumbiya ƙumbiya ko?" Aka yi dariya. Injiniya Sa'id ya ce, "Ba kwanan san da ya ga yarinya kuma kuna umara." Abban sai ya ce, "Masha Allah, abu yayi kyau, sai mu gabatar da abin da yake a gaban mu. To ita yarinya da shi Muhammad din yake so, ina za mu samu waliyanta a yau?" Murmushi Injiniya Sa'id ya ce, "Ni ne waliyinta domin yarinya a hannuna ta taso. Sun amince da na zaman mata waliyi." Na aka ce, "To madalla, hakan ma yayi kyau." Injiniya Sa'id shi ya biya wa Muhammad sadaki, yayin da Injiniya Usman kuma ya biya wa Ibrahim. Abin gwanin sha'awa yanayin ƙara kara da kawaici da ke tsakaninsu. Nan ne kuma aka tsayar da zaman Sa'ada a gidan iyayen mijinta, za ta zauna a ɓangaren Ibrahim kafin ya dawo. Hakan yayi kowa sai sanya albarka ake yi. Labari ya isa cikin gida, abin ya ba wa kowa mamaki sosai. Hajiya Bilkisu zaune a katafaren falon iyayen mijin nata ana ta hira. Hajiya Injiniya Usman ta ce, Yau da za a fasa kowa ya sani, idan mutum zai yi yayi, idan zai mace kuma ya mace. Murmushi Amma ta yi tare da cewa Allah dai ya rufa mana asiri. Ta sake kallon gefenta da ƙawarta Gwaggo Hauwa suka biyo ta suka mata kara, duk da kuwa ba su zo da shirin auren Muhammad ba. Su kawai sun zo ne auren 'ya'yan abokin mijinta kuma surukinsu. Sai kuma abu ya ƙara ƙaru aka ɗaura da na Muhammad. Ƙarfe 9 na dare su Nasirin suka shigo gidan a gajiye, ita da su Umman Sa'id da kuma kakarta wace Injiniya Sa'id ya ce ba za ta bar gidan ba, zai ci gaba da riƙe ta har abada. Kuma ta daina zama a matsayin 'yar aiki, shine suka rako har Sa'ada. Sa'ada kuka sosai take yi, babu Adama da Sa'ada suke yi na rabuwa. Yayin da Usman Umman Usaid take ta ba su haƙuri ta hanyar faɗin haba ai ba a rabu ba. Kuma tare Adama Sa'adatu za ta dinga zuwa duba ki. Abin da yasa aka ce ta dawo nan da zama kuma shine mutuncinta, ta dawo ɗakin mijinta. Kuma za ta yi cikin bautar Ubangiji take. Allah ya ƙara ba su zaman lafiya ya kuma dawo musu da mazajen su lafiya, aka ce amin. Nasir tana makale da Aminta sai shagwaɓa take zuba mata. Hajiyar Injiniya Usman ta kalli Umman Sa'id ta ce, "Yauwa Amina, goban Allah ya kai mu. Ku zo don akwai zama, dole wannan karin za a fito da komai kowa ya sani. Ina dalili akan mace ka dinga wani kumbiya kumbiya sai ka ce wani gaula." So sai Umman Sa'id ta yi dariya ta ce, "A'a ɗana ba gaula ba ne. Hakan da ya shine daidai, ba gashi ya zauna lafiya ba." Suka yi dariya. Hajiyar Usman ta ce, "Kina dai bayan goyon bayan ɗan naki dai Hajiya. To ai kuwa gobe dai gaskiya za ta yi halinta, gwara Shamsiya ta san zamanta." Nan da suka yi ta tattaunawa ƙarfe 11 na dare Injiniya Usman da Sa'id suka shigo. Nasrin tana ganin su tare ai kuwa ta kama bacci kan ciyar Aminta saboda tsananin kunyar da ta kama ta. Daga can gefen amare kuwa su Amira da Salma a nan sai gobe za a miƙa kowace gidanta. Hajiya Nafisa da Hajiya Shamsiya ne suka tura su a gaba da huɗu babban za da na hofi. Salma da jins kawai take yi. Ai ko ba zato ba tsammani Amira ta ce, "Wai dan Allah mummy mu tambaye ku mana, ku me yasa ba ku yi amfani da wannan shawarar ba wajen ganin kun fi kowace mace wajen su daɗi ba?" Faiza da Farida ma da ke zaune suna sauraron faɗan da ake wasu Amira suka ce, "Yau ni ma dai abin da nake son tambaya kenan." Farida ta ce, "Gaskiya mummy ya kamata ku yi wa kanku faɗa. Shekara da shekaru kuna abu ɗaya har yanzu ba riba da kuka samu, amma ba za ku koma ga Allah ba." Faiza ta ce, "Kuma wallahi mummy idan za ku gyara ma gwara ku gyara. Dan uwar gidan daɗi tana garin nan ta ma zo bikin nan. Abin da ya bani mamaki ashe ita ce uwar gida, ita ce maman yaya Muhammad. Ai bata rufe baki ba, maman ta sauke mata lafiyayyen maruka masu gigitarwa." Cikin sauri Fa'iza ta bar ɗakin saboda ta doku sosai bakin nata. Cikin tsawa ta daka wa yaran ta ce, "Maza ku ɓace mana da gani." Hajiya Shamsiya ta tashi ta fara ruwan bala'i tana cin alwashin sai ta ga bayan Injiniya Usman da matarsa. Hajiya Nafisa ta ce, "Haba ke kuwa, aki bari lokaci bai yi ba. Da hannunmu za mu kawo ƙarshen mazan nan kamar yadda muka kawo ƙarshen matan da suka aura." Ba ta rufe baki ba sai ga Injiniya Sa'id tsaye a kansu hannunsa cikin aljihunsa. Yana kallon su, ai kuwa zaman 'yan bori Hajiya Nafisa ta yi, yayin da Hajiya Shamsiya ta faɗo kan ƙafarta saboda razana. Sun fi mintuna 10 a haka sun kasa magana. Injiniya Sa'id ya ce, "Nafisa ki tafi gidanku sai na gama tabbatar da abin da kuka faɗa zan yanke miki hukunci." Yana faɗin haka ya juya ya fita abinsa cikin ɓacin rai da mamaki. Da sama ya nufa yana shiga ya ɗauki waya ya kira number PA ɗinsa. Ya sanar masa ya haɗa masa biza mutum biyu gobe. Na ya ce ya shigo ya karɓi passport ɗin Nasrin. Ya ce insha Allahu sa. Na injiniya ya kashe waya tare da ci gaba da safa da marwa yana kaiwa yana komowa. Yana cikin halin baƙin ciki ya rasa abin yi, wayar sai ya ɗauka ya shiga dialling number Nasrin. Ya ji muryar ta ko hankalinsa zai kwanta ya kuma samu nutsuwa. Nasrin na kwance a cinyar Ami, bacci ya ɗauke ta. Yayin da Amma kuma da surukuwarta da sauran 'yan uwanta suke ta hira har wajen ƙarfe 1 na dare. Ba su yi shirin bacci ba. Shi yasa Nasrin ta daɗe da bacci. Maman Surayya ƙanwar Ami ta ce, "Ni ko su ne kamar yarinyar nan ciki ne da ita." Umman Injiniya Usman ta ce, "Allah ya sa Allah ya karɓi bakinki." Nan dai kuma aka ci gaba da tattaunawa, Amma dai bata ce komai ba saboda kunya. Sai da ita ma canjin da ta gani a tare da Nasrin tana zargin hakan. Ta ƙara kyau sosai kuma ta yi fresh sosai masha Allah. Wayar Nasrin da ke hannunta yayi ƙara, ta ga baby ne ya kira. Murmushi ta tare da ajiyewa shiru bata ce komai ba. Saboda daman wayar a silent take shi yasa 'yan falon ba su ankara ba. Ganin bata ɗauka ba Injiniya Sa'id ya ajiye wayar tare da murmushi don ya san tana bacci. Ne ya shiga message ya mata rubutu kamar haka ya ce, "I miss you baby." Kana ya kashe wayar yadda ya ga dare haka ya ga rana saboda abubuwan da suke masa yawa a ƙwanyarsa. Tare da ɗimbin kewan matarsa, ji yake kamar ya shekara ne. Anya ko zai iya kwana biyu babu yarinyar? Yana tausayawa kansa idan tafiya hakan ta kama ta. Sosai yake jin daɗin rayuwa da ita duk da ƙananan shekaru irin nata. Hakan bai hana ta sanin makamin zama da miji ba. Hajiya Nafisa kuwa da Hajiya Shamsiya asbab faru ko ta kan mutanen biki ba su bi ba. Suka yi waje suka tada mota. Hajiya Shamsiya ce wannan karan take direbin saboda yanayin da Hajiya Nafisa take ciki. Na ɗimo korarta gida Injiniya Sa'id da ya yi. Hanyar daji suka yi gidan boka. Sauri suke sosai don su ƙarasa su yi boka bayani a samu a rufe bakin Injiniya Sa'id.
Kafin ya furta mutane bari har ya kai ga saki. Don tabbas ta san ita kam nata ya ƙare da zaran ya tabbatar da abin da ta faɗa. Ba ita ba, har ita kanta Hajiya Shamsiya nasu ya ƙare don bakin su ɗaya. Sun yi wa boka bayanin komai, yayi dariya ya ce ya san za a yi haka dama. Dan yanzu haka ma Injiniya Sa'id yana shirin fita ne waje ya je ya samu abokinsa ya faɗa masa. Hajiya Shamsiya gaban ta ya faɗi tare da dafa ƙirji ta ce, mun shiga uku yanzu, ranka ya daɗe, meye abin yi? Ya ce aikin da zan muku yana da tsada, idan kun amince za ku biya ni a take. Cikin sauri da rashin damuwa da kuɗin da ya ce, nan da nan suka masa transfer. Ita Hajiya Nafisa ta yi rabi, Hajiya Shamsiya ta yi rabi. Wani turare ya ba wa Hajiya Nafisa ya ce su yi saurin komawa kafin Injiniya Sa'id ya fita a gidan. Su yi turare ta tabbatar ya shaƙa. To an gama, ba zai sake magana kan abin da ya ji ba, kuma ba zai ɗauki mataki akan ita Hajiya Nafisa ba. Ya bar magana kenan har abada. Kana ya ɗauki wani ya ba wa Hajiya Shamsiya ya ce ita kuma ta tabbatar ta sa wa mijinta abinci ya ci. To ba zai sake kallon inda kishiyar take ba, ku hanzarta ku isa kafin ya fita. Cikin jin daɗi tare da farin ciki suka tashi suka yi godiya. Kowace ba ta hayyacinta, haka suke tafiya tamkar sabbin mahaukata saboda ba su shirya rabuwa da daular da suke ciki ba. Gudu sosai Hajiya Nafisa take sheƙawa. Cikin ikon Allah kuwa wata babbar mota ta kwashe su ta yi da su gefe suka bugu jikin wata bishiya. Injiniya Sa'id bayan ya dawo daga sallar asuba yana shirin kwanciya ne ya ji wayar na ringing. Sai ya duba ya ga Nasirin. Cikin jin daɗi ya ɗauka tare da komawa ya kwanta saboda jin zazzaƙan muryarta tana masa sallama. Cikin daɗin murya da kuma tsantsar shagwaɓa. Limshe ido tare da amsa mata sallama ya ce, "Baby, ka tashi lafiya?" Murmushi ya tare da cewa, "Ni kan ba lafiya ba. Lafiya ba baby, ban yi bacci ba, na yi missing naki sosai. Yanzu haka bacci nake ji, amma na san ko na kwanta ba zai zo ba baby." Cikin shagwaɓa Nasirin ta ce, "Baka da lafiya ne?" Ya ce, "Ba nan ina zan yi lafiya baby." Murmushi ta tare da cewa, "Ni ma na yi missing naka sosai baby. Ban san na shaƙu da kai ba sai da na juya ban ji ka kusa da ni ba." Sake zama ya tare da jin daɗin kalamanta ya ce, "A yi sure kin missing nawa?" Nasirin ta sake gyara kwanciyarta akan gadon ɗakin da aka kai Sa'ada ta ce, "Sure baby. Amma yau dai kusa da mijina zan kwanta saboda Amma ma yanzu za ta tafi." Dariya Injiniya Said ya yi ce, "Yanzu kika yi magana da na gane ashe su Amine za su tafi yau, shi yasa kika furta kalaman kenan." Right, ya faɗa cikin tsokana. Ya ce ki shirya gobe za mu wuce, saboda haka ki yi wa su Ami sallama. Zaro ido ta yi ta ce, "Wow baby, I'm so happy. Final ni ma zan je buɗe ido." Ya yi murmushi ya ce, "Sosai ma kuwa, tare da mijinki." Nasirin ta yi murmushi. Ganin kira yana shigowa wayar sai ya ce, "Hold on baby, let me answer a call. I will call you back, my medicine," ya faɗa cikin wani salo. Nasirin ta yi murmushi don sau tari haka yake faɗa mata my medicine. Sai da ya bata hot kiss kafin ya amsa kiran da ke shigowa. Yana ɗaga aka mishi sallama, miƙewa da sauri tare da furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani asibiti aka faɗa masa, nan da na ya kashe waya tare da zura jallabiyarsa kawai. Ya ɗauki card ɗinsa ya yi waje cikin zafin nama. Yana sauka ƙasa ya ga mutanen da suka zo biki. Ana tsaye an yi cirko-cirko da alama duk sun ji labarin haɗarin Nafisa. Da mafi akasarin 'yan uwanta ne sai ƙawayenta da sauran abokan arziki. Sosai Salma da Amira ke kuka sosai ana ba su haƙuri. An yi wa direba waya ne ya zo ya kai su hospital ɗin da aka kai su momin su. Fa'iza da Farida dama tun ajiyar da Fa'iza ta sha mari wajen maman tasu suka tafi gida cikin fushi. Injiniya Sa'idu na saukowa Salma da Amira suka taso suka riƙe hannunsu suna kuka. Cikin tausayin yaran nasa ya ce, "It's okay, she will be fine, mu je mu ganta." Ya tashi suka yi hanyar fita, sauran mutanen ma suka bi bayan su. Masu mota suna ƙoƙarin shiga su bi su a baya. Motar Dr. Abdul da Dr. Salim ya shigo, su ma sun samu labari. Cikin surkunta tare da jajantawa suka fara magana don ba asibitin su aka yi su ba. Shi sa suka zo su ji wani asibiti aka je a ɗebo su. Injiniya Sa'idu ya faɗa musu tare da kallon Amira ya ce, "Je ki bi mijinki, ku je zan same ku a can." Ita ma Salma hakan ya faɗa mata, ta je ta shiga motar da Salim tana kuka. Likitoci sun yi iya ƙoƙarin su sai dole sai an yanke kafar Hajiya Nafisa duka biyun don gaba ɗaya ya dagargaje. Yayin da Hajiya Shamsiya kuma ta rasa ƙwaƙwalwarta da kuma idanuwanta. Abin da ya ba kyan gani, ‘yan uwa da abokan arziki sai kuka ake yi. Nasirin tamkar Ami ta ce a kan gado haka take kuka. An yi tiyatar Hajiya Nafisa an cire ƙafafuwan yanzu. Farfaɗowarta kawai ake jira, yayin da ita kuma Hajiya Shamsiya take ta ihu tana cire gashin kanta tana faɗin, "Wallahi sai mun kashe su Nafisa. Ki yi sauri mana ko sai mun rasa damar mu ne. Wallahi bokan nan yana da matuƙar sani, dubi fa muna zuwa masa da buƙatar mu cikin gaggawa zai gama mana da 'yan iska." Wannan kalamai marasa daɗin ji da sauraron da take yi ne yasa aka mata alluran bacci. Yayin da iyayenta ke gefe suna aikin kuka, Injiniya Usman kan bakin ciki ya hana shi magana sam. Ƙarfe 4 na yamma Hajiya Nafisa ta farka ta ga halin da ta samu kanta a ciki, yayin da ita kuma Shamsiya take aikin ihu da sosai-sosai tana ɗura ashir.
Kuka sosai Hajiya Nafisa ta fashe da shi mara amfani wanda ke nuna tsananin da damar abin da suka aikata a rayuwarsu. Sosai take ba da labarin abubuwan da suka daɗe suna aikatawa wanda duk wanda ya ji sai ya yi tir da halinsu. Injiniya Usman ya kalli iyayen Shamsiya ya ce, na yanke alaƙa da ke tsakanina da ita daga yau. Ku wuce da ita gida, bana buƙatar sake ganin mutum mai irin halittarta a rayuwata. Yana faɗin haka ya fita cikin zafin rai. Ai kuwa iyayen suka fara kuka suna ta cuci rayuwarta. Ita kuwa wani dariya ta saki tare da cewa, ikon Allah, murya kamar Usmanu. To na gode ka sake ni ko? To Allah dai ya biya. Sai ta saki wani ihu mara daɗi. Injiniya Sa'id kuwa kallon yaransa ya yi tare da miƙa musu hannu alamun su iso. Ai kuwa suna isuwa kowace cikin kuka mai ban tausayi. Ta kwanta da kanta a kafaɗar dadinsu suna kuka. Cikin raunin murya ya ce, Amira, Salma, ku yafe min a bisa rashin adalci da na muku wajen zaɓar muku uwa a duniya. Amira cikin kuka ta ce, Dadi baka mana komai ba, ka yi iya bakin ƙoƙarinka a kanmu. Don Allah Dadi ka yafe mana, ka kuma yafe wa Momi. Daidai lokacin Umman Sa'id ta shigo ita da abbansu. Da sauri su Amira suka yi wajensu a kawai na farko a rayuwarsu. Suna rungume suna kuka. Umma kukan take yi don ta ji labarin komai, kasa fitowa ta yi da wuri. Injiniya Sa'id ya ce, Nafisa ba ni ta yi wa laifi ba. Amira Allah ta yi wa laifi ta hanyar sanadiyar rasa rayuka har biyar saboda son zuciya. Allah shi zai mata hukunci da ya ga dama. Ba ni Sa'id ba, daga ni har ita Allah ya fara mana sakayya tun a duniya. Ita ga nata nan ta fara gani, ni kuma ya bani matar da ta fiye man ita so dubu, da haka ta je ita da Allah, ba da ni Sa'id ba. Nafisa na sake ki saki uku. Rintsa ido Hajiya Nafisa ta yi tare da sake wani marayan kuka. Ya kama hannun Amira da Salma suka yi waje. Dr. Abdul da Salim suke na Injiniya Usman da ke wajen motarsa yana kaiwa da komowa. Injiniya Sa'id ya karasa gaban Dr. Abdul da hannun sarƙe da Amira ya ce, Dakta gata, ina son daga nan ka wuce da ita, bana son wani al'adan nan. Yana faɗin haka Salma ya miƙa ga mijinta cikin aminci suka yi godiya. Dr. Abdul kansa ya buɗe wa Amira mota ta shiga ya rufa. Kana ya dawo wajen su injiniya saboda bai kamata ya tafi yanzu ba. A wannan hali ita kanta amaryar ta sama hankalinta ba zai kwanta ba. Salma ma tana cikin motar mijinta. Umar Sa'id ita ta shiga motar Dr. Abdul saboda ta raka Amira gidan mijinta. Yayin da Ami ta shiga motar Salma za ta sada ta da gidan mijinta. Nasir ita ta so ta je sai dai saƙon da ya shigo wayarta ya sa ta yin baya saboda mijinta yana buƙatar ta. Bayan sun bar asibitin tana zaune a gaban mota yayin da hannunta ke riƙe cikin na injiniya. Akai-akai yana sauke ajiyar zuciya. Nasir sosai ya bata tausayi, ta san dole zai samu kansa cikin rashin jin daɗin wannan abu. Daga shi har dadinta abin tausayi ne. Gwara ma daɗin ya daɗe yana zargin hakan zai iya faruwa. Har suka isa gida ya kasa cewa komai. Har suka haura sama hannunta na cikin nasa. Zama ya bakin bed tare da dafe kansa cikin tsananin tashin hankali da kuma da na sanin Nafisa da ya a rayuwarsa. Jiya an dafa shi ya ɗaga kai ya kalle ta. Da wata ke da tawul wanda ko cinyarta bai gama sauka ba. Ya kama hannunsa ta ce, mu je. Ajiyar zuciya tare da limshe ido haka ya bi ta tamkar wani yaro. Yau da Nasirin ta shayar da shi mamaki sosai wanda ya sa ya manta halin da yake ciki. Sosai ta sa baƙin ciki komawa farin ciki a wannan rana sai albarka yake sa mata tare da nuna mata kulawa na musamman. Washe gari da safe ƙarfe 5 na yamma jirgin injiniya Sa'id da Nasirin ya tashi inda suka tafi suka bar Umma da kewarsu don magana na Khadija da kuma Baba Adama. Ta dawo da Baba Adama sashenta. Sa'ada kuwa tana can gidan surukanta don Umma ta ce an ba ta koma yanzu ba, ta yi zamanta tare da su. Yanzu gida alhamdulillah Ammi da Umman Usman sai Sa'ada da kuma Antinani da Aminta su aka kawo ta. Injiniya Sa'id sosai ya dawo saurayi suke gwada wa juna soyayya. Dan idan yana tare da Nasirin duk wani girma baya jin sa bare ma yayi wani tunani. Yana da kaman ko waɗanda suka fita. Yayin da ita ma ta zage take faranta wa mijin nata sosai. Take zuba masa shagwaɓa kullum cikin hidimar juna suke kamar za su mai da su juna ciki. Amira sosai ta ware a gidan Dr. Abdul saboda kulawa da uwar gidansa take bata yayin da shi ma yana iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya faranta mata rai. Abin da ya dame ta yanzu shine rashin iya abinci. Gashi ta kasa faɗa wa kowa bata san kuma yadda za ta yi ba. Shi kuwa Dr. Abdul ya fahimci hakan shi yasa kullum yana cikin mata take away. Kuma tana da mai aiki a part ɗinta don part ɗinsu ba ɗaya ba ne da kishiyarta sai sun ga dama su ga juna. Kwance take cikin bargonta bayan Dr. Abdul ya fita aiki. Kuka take yi sosai saboda ganin tana son kyautata wa mijin nata kamar yadda yake mata sai dai ita bata iya komai ba. Hatta kan bed ɗinta sai an gyara mata idan ta yi ƙoƙarin gyarawa baya kyau. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran ‘'yar uwarta. Salma da ke zaune a kan dining table masu aikin da sun gama jera mata abinci. Ganin kiran yayarta ta ɗauka. Sai dai ji yayin na kuka cikin kuka ta kwashe komai ta ce, Amira lafiya me ya same ki? Amira ta ce, Salma na shiga uku na. Salma ban iya komai ba ina son faranta wa mijina sai dai ba hali.
Wallahi baki ga yadda yake nuna min kulawa ba, amma daidai da singlet ɗinsa ban taɓa wankewa ba. Ranar na yi ƙoƙarin wankewa Salma, hannu na ya ɗori ruwa. Ganin hakan yasa Dr. Abdul cewa in daina ƙoƙarin yin abin da ban saba ba. Shi lafiya ta da kwanciyar hankali na ya fi mishi. Salma ma cikin kuka ta ce, wallahi ni ma haka, kullum cikin bawa Dr. Salim wahala. Dan dai kawai ni ba ni da kishiya ne sai yaransa. Wallahi ban iya kula da kowa ba a cikinsu. Saboda ban iya ba, ko na yi ƙoƙarin na yi baya yiwuwa. Yanzu ya zami? Amira cikin tausayin kansa ta ce, zan faɗa wa Daddy ko zai taya mu da addu'a. Da yanzu shi kaɗai ya rage mana. Ita mami tana cikin wani yanayi, sai da mu ci Allah ya yafe mata kurakuranta. Saudiya, yau watan su 4 daidai a can. Ashe duk wani kyau da canji da Nasirin ta yi ba ciki ba ne, hasashe ne kawai na tsoffi. Tsabar kulawa ce kawai da jin daɗi. Injiniya Sa'id kwance cikin bathtub da ke shaƙe da ruwan zafi mai ƙamshi yana gasa jikinsa. Nasirin ta shigo bathroom ɗin ɗauke da towel, tana shigowa ta saki towel ɗin a ƙasa. Injiniya Sa'id ya ƙura mata ido, ita ko ƙarasuwa ta yi ta shiga cikin ruwan. Kwanciya ta yi a jikinsa cikin ruwan suna enjoying. Wayarsu da ke can daga cikin bedroom ya ji tana ringing. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.